Salam.
Malam, game da wanda za su shiga sallah, misali sun sa sabon tufafi, baya so ko karin gugarsa ko ya yi datti, sai ya cire, sai ya sa ƙaramin riga. Wandon dai jamfa ne, amma sai ya sa ko shirt ko ƙaramin riga, sai ya yi sallah, in ya idar sai ya mayar da jamfa.
Eh, wai a kamar yaya, babbar riga zai cire ko kuma a'a?
Sai kamar wannan, sai ya cire wannan, sai ya sa ƙarama akan wandon, kar stacin ya lankwashe.
To sai a je kayan aina?
Sai ya rataya.
A cikin masallacin? Ko in zai zo masallaci? Oh, ka ji wani dan gaye ba. Ni ba ma taba jin irin wannan dan gaye ba. Wai dan gaye ne idan ya dinka sabon tufafi, shadda ce ta sha guga, ta sha kari, ta sha sitaci. To shi in zai fito baya so a mammatse shi a cikin mutane da har zai iya sa a ce tufafinsa ya yi squeezing ko? Haka sai ya cire, sai ya bar yar singiletin ciki ko? Sai ya rataye wannan, sai ya je ya sallah, in ya dawo sai ya sake ɗorawa. Haka ne yake yi? Wannan ɗan gaye, mummunan ɗan gaye. Ai asalin tufafin, Alhaji, duk lokacin da ka zo ɗinka sabon tufafi, don Allah, duk lokacin da ka zo ɗinka sabon tufafi, ka tuno a ranka cewa za ka ɗinka wa Allah ne don ka yi masa sallah da shi. Alhaji, ai tufafi ya zama banza idan wai har ba za a je a danne shi a ƙasa a yi wa Allah sujada ba. Me amfaninsa? Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah ce duk lokacin da za ku zo wuri na, ku sa ku riƙe adonku. Kai kuma sai ka zo wa Allah dargajaja, sai za ka tafi zance ne kuma sai ka sa kaya wannan ai kayan banza ne. Ina gaya muku wannan, duk lokacin da za ka ɗinka sabon tufafi da duk lokacin da za ka wanke ka goge, ka rinka halarto cewa za ka yi wa Allah ne don ka yi masa sujada da shi, sai zama duk lokacin da ka sa tufafin kana samun lada a kai. Amma in ba haka ba, da kai da tufafinka duk kun zama ka sa a banza, ka cire a banza idan baka halarto da niyyar bauta wa Allah da shi ba. Saboda duk babin almubahat na al'adat, idan baka jingina su zuwa ga Allah da niyya ba, ba a samun lada a kai. Shi yasa ba lada akan sabon kaya, ba lada akan ka ci farfesu, ba lada akan ka yi tafiya, ka hau keke ko mota. Ladar ita ce idan ka niyyanta za ka bauta wa Allah da wannan abun. Zan hau mota, amma da niyyata kuma a ciki akan zan isa masallaci, da niyyata akan wannan motar ta yi serving ɗin wani abu da zan samu lada akan wannan. Shine sai ka riƙa samun lada duk lokacin da ka hau. Amma in kawai don zallan gaye ne, ba lada kuma ba zunubi. Ina fata ana fahimta. Saboda haka me zai hana, me zai sa a ce musulmi daidai lokacin da ya ji an kira sallah ba zai je ɗauko kayan da yake naɗe yake goge ya sa ya je wa Allah sallah, in ya zo in za su ci gaba da zance da mutane ya cire ba? Yanzu Allah bai kai haka ba a wurin mutum? Ha ba. Ai ya kamata mutum in zai auna ma, kar ka tuna da mutanen da zaka je ka yi sahu da su, ka tuna da wanda zaka je ka tsaya a gabansa. Ai Allah ya wuce haka ai. A wurin mumini kan Allah ya wuce haka. Shi yasa ake so duk mutumin da yake da kaya yana sa ƙananan kaya, wanda ya halatta ka sa ƙananan kaya abinka, amma lokacin da ka zo sallah kuma sai ka sa kayan da a al'adar kun an ga wane to mutuncinsa ya fi yawa, to sai ka sa irinsa in za ka zo sallah. In za ka je ofis sai ka sa kayanka yadda kake so, amma za ka je sallah wani irin shiga ne aka fi so idan an ganka an ce wannan mai mutunci ne, haka za ka sa. Ta yadda yanzu inda a ce wani babba ne zai baka appointment, ba za ka sa wannan kayan ba, ai bai kamata ka sa wa Allah ba. Duk kuma kayan da zaka iya sawa ka je masallaci, to zaka iya ganin kowa ma da shi. Ina fata ana fahimta. Ya kamata mu rinka girmama addini. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Girmama abubuwa na addini yana cikin alamomin takawa. Duk abin da ya shafi addini, sallah, azumi, wa sai ka masa shiri, ka nuna girmamawa, ka nuna da gaske kake yi. In kana jin tarihin magabata, su Imamu Malik da ya tattara waɗannan kayan da kake ji, ya mutu fa ya bar rawani rawani kaɗai set 300.
Wanda kullum zai iya ya riƙa da takalma kafa sama da 300, ta yadda kullum ya sa ɗaya ba sai ya sake sawa ba ko har shekara ta zagayo. Amma waɗannan duk ya tara ba saboda masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda kar a rena karatu, don in an gan shi a gan shi a cikin kamala, a ce a'a, lalle malam ya dace da hadisin da yake karanta. Haka suke yi. Amma sai mutum zai je taro ko ya je wace ce sai ya yi, amma in ya je maganar abin da ya shafi addini shi kuma sai ka gan shi. To kuma ma addini akwai abin da ya fi sallah ne? Ai babu shi. Allah ya kyauta. Na'am.
Wani al'ada wanda yake har banda ma matasa. A ga wani dalili wanda yake sai a sa singlet a faɗa a waje a zo sallah. Gaskiya malam, ni raina na ɓaci, amma ina ganin na mutum magana za mu faɗa. Sai ka mutu ya shigo da singlet ya zo sallah.
Shine duk maganar da muka yi kenan ai Alhaji. Duk maganar da
An ce idan ba a rufe kafaɗa ba sallah ba.
Shine da a duk da yanzu dai duk dai ai wa'azin ai sun ji ai. Sun ji ai Alhaji. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Saƙon ya isa. Eh. To yayi ko? To a karanta mana hadisai na gaba.